Ƙungiyar Hamas ta sako sojojin Isra'ila huɗu da take tsare da su. Birtaniya ta bayar da tallafin fam miliyan 20 ga 'yan gudun hijirar Sudan da ke Chadi. Dakarun Congo sun daƙile sabon harin 'yan tawayen M23. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta sako mata sojojin Isra'ila guda huɗu a wani ɓangare na cika yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da Isra'ila kan yaƙin da aka ɗauki watanni ana gwabzawa a zirin Gaza. Isra'ila dai za ta musanya waɗannan sojoji guda huɗu ta hanyar sako Falasɗinawa 200 da ta ɗaure a gidajen yari. Sojojin na Isra'ila dai sun fito cikin alamu na ƙoshin lafiya, suna daga cikin mutane 251 da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktobar 2023. Akwai wata soja guda ɗaya da rahotanni suka ce tana hannun ƙungiyar ta Hamas, amma za su sako ta a makonnin da ke tafe. Musayar mutanen na cikin ɓangaren yarjejeniyar tsagaita wuta wadda mutane ke fargabar ɗorewarta da ta fara aiki a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙasashen Qatar da Amurka sun sanar da wato ita a kwanaki gabanin karɓar mulkin Donald Trump a Amurka, amma tuni ya ikirarin cewa shine asasa samar da tsagaita wutar bayan an kwashe wata da watanni ba tare da an cimma matsaya a kanta ba. Sakataren harkokin wajen Burtaniya David Lammy ya sanar da ƙarin tallafin fan miliyan 20 domin tallafawa 'yan gudun hijirar da ke tserewa daga ƙasar Sudan. Babban jami'in diflomasiyya na Burtaniya ya sanar da haka ne a 'yan wata ziyara da ya kai wani sansanin 'yan gudun hijira da ke kan iyakar Sudan da ƙasar Chadi, inda ya gana da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ayyukan bayar da agaji a wani ɓangare na ziyarar kwanaki 3 da yake a wannan yanki. Fan miliyan 20 da gwamnatin ta Burtaniya ta bayar ga ƙasar Chad da Sudan ƙari ne kan fam miliyan 226 da rabi da ƙasar ta yi alkawarin tallafawa da su domin tunkarar ƙalubalen ayyukan agaji a ƙasar Sudan. Ana sa amfani da kuɗaɗen wajen samarwa da 'yan gudun hijira abinci, ruwan sha ga mutane kusan 800,000 da suka ƙauracewa gidajensu. Sakataren harkokin wajen na Burtaniya ya kuma kira ga sauran ƙasashen duniya da su yi ƙoƙarin kawo tallafinsu cikin hanzari domin ceto rayukan jama'a a Sudan da Chadi da ma wato don daƙile yiwuwar fantsamar 'yan gudun hijira zuwa Turai da Burtaniya. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW, za kuma ku isa sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa har ma da tashar mu ta YouTube da kuma shafinmu na Facebook. Mahukuntan Ukraine sun zargi shugaban Rasha Vladimir Putin da yunkurin juya sabon shugaban Amurka Donald Trump domin kawo ƙarshen yaƙin da ke wakana a ƙashin kansa ba tare da neman shawarar Ukraine ɗin ko kuma wata ƙasa a Turai ba. Babban jami'in fadar shugaban ƙasa a Ukraine Andriy Yermak ya ce shugaba Putin ya tsara yankewa Ukraine da Turai makoma ba tare da saninsu ba, yana mai gargaɗin Rasha na son amfani da rikicin da ta asasa da kanta wajen faɗaɗa alaƙar ta diflomasiya da sabuwar gwamnatin Donald Trump. Waɗannan zarge-zarge dai na zuwa ne bayan kalaman shugaba Putin na ranar Juma'a, inda ya nuna alamun hawa teburin sulhu da Donald Trump domin wato yi masa bayani kan yaƙin na Ukraine. A yayin yaƙin neman zaɓen Amurka dai, sabon shugaba Donald Trump ya yi kirarin kawo ƙarshen rikicin Ukraine da Rasha cikin sa'o'i 24 da hawansa karagar mulki saboda kyakkyawar alaƙar da yake tunanin yana da ita da shugaba Putin. Dakarun ƙasar Congo sun daƙile wani yunkurin ƙungiyar 'yan tawayen M23 na faɗaɗa ikonta a gabashin birnin Goma. Wani babban jami'in sojin Congo ya shaida wa 'yan jarida cewa mayaƙan sun zo da muggan makamai, amma sojoji sun yi nasarar tarwatsa su a yayin harin da suka kawo ranar Juma'a da daddare, inda aka yi musayar harbe-harbe a tsakaninsu. Ƙungiyar ta M23 mai samun goyon bayan ƙasar Rwanda dai ta halaka gwamnan lardin arewacin Kivu yayin da ƙungiyar ke ƙarfafa wato ke faɗaɗa ikonta a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hukumomin sojin ƙasar ne suka sanar da kisan Peter Cirimwami da suka ce ya mutu ne daga munanan raunukan da M23 suka yi masa a fagen daga. A sakamakon ƙazancewar al'amura, gwamnatocin ƙasashen Birtaniya da Amurka da Faransa sun buƙaci 'yan ƙasashensu da ke zaune a ƙasar Congo da su fice daga yankin Goma tun kafin a rufe filayen jirgin sama a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen a cikin watan nan na Janairu kaɗai Fiye da fararen hula 400,000 suka ƙauracewa gidajensu sakamakon rincaɓewar rikici tsakanin 'yan tawaye da dakarun gwamnati. Rundunar sojin Najeriya ta hallaka 'yan bindiga kusan 80 a cikin makon da ya gabata. Rundunar sojin ta sanar da haka ne a ranar Juma'a, inda mai magana da yawunta Manjo Janar Edward Buba ya fitar da sanarwa yana mai cewa sabon samaman da dakarunsu suka kaddamar a sassan Najeriya daban-daban ya kai ga kama mutum 252 waɗanda ake zargi da aikata munanan laifuka, kuma sun kuɓutar da mutum 67 daga hannun masu garkuwa da mutane. Nasarar ta sojojin na zuwa ne yayin da dakarun suka matsa ƙaimi wajen ganin sun kamo ko kuma hallaka rikakken ɗan bindiga Bello Turji, inda tuni sojojin suka yi nasarar kashe mataimakinsa Aminu Kanawa da ɗansa na cikinsa a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani. Yanzu lokaci ne da za mu je ga fagen shirye-shiryenmu, ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Trump zai kalli Amerika a matsayin jagora, Trump zai kalli diplomasiyar tattalin arzikin ƙasa ta perspective ɗin Amerika, ta mahangar Amerika, wanda su kuma sauran ƙasashen Turai ba ta haka za su kalli abin ba. Duba da yadda suke ganin yau tsarin duniya ya sauya, kuma su suna ganin cewa waɗanda suke da ƙarfi a cikinsu, su ma akwai mahangar da suke ganin ya kamata a kalli tsarin tafiya.
Rantsar da shugaba Donald Trump babu shakka zai canza akalar kasuwanci ta hanyar ƙarfafa hulɗa da masoya da kuma adawa da duk wata manufa ta kasuwanci da abokan hamayya. A yau shirin zai yi duba ne kan tasirin Amurka a kasuwancin ƙasashen Turai da kuma abin da zai biyo baya dangane da taswirar kasuwancin duniya a gwamnatinsa.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Kamar kowace shekara, hamshakan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa da shugabannin ƙasashe da kuma masu ruwa da tsaki a harkar kasuwanci sun hallara a birnin Davos na ƙasar Switzerland a taron tattalin arziki na duniya, wato World Economic Forum, da ake gudanarwa tun daga ranar 20 zuwa 24 ga watan nan da muke ciki. Bashi 'yan bashi da ke sharhi kan diplomasiyar ƙasashen duniya ya warware mana zare da abawa dangane da ajandar taron.
To gaskiya su yi makasudin wannan taro, Malam Musa, inda aka kira shi wato majalisin taro na tattalin arzikin ƙasa na duniya. Abinda za a tsammata participation na manyan ƙasashe, musamman waɗanda suke cikin G7 by extension, ko ka ce G20 da sauransu. Saboda haka taro ne wanda za su yi taza da ciki ba su ga wace irin rawa za su taka. Kowace ƙasa za ta dubu menene ƙarfin arzikinta, sannan kuma ta ga menene rawar da za ta taka, sannan kuma sai ta kalli ribarta a cikin tafiya. To kaga wannan wani abu ne wanda ƙasashe manya masu arziki su ne za su tsaya su kalli tsarin yadda zai zo daidai da ra'ayinsu da bukatunsu na tattalin arzikin ƙasa da salon alaƙar da za ta su kulla don duniya ta tafi akan irin gudaban da suke ganin cewa hakan duniya ya kamata ta kasance.
Mahalarta taron sun tattauna ne kan al'amuran da suka shafi Turai da ma duniya baki ɗaya ta fuskar tattalin arziki, duk da cewa an gabatar da makala kan yaƙin Ukraine da makomar Gaza da tasirin kirkirarriyar fasahar AI har ma da batun sauyin yanayi. To amma babban jigon taron shine dawowar Trump a da'irar siyasar duniya.
If you look at it with experience we had with Trump first administration, as I
Boje Branda kenan, shugaban zauren tattalin arzikin duniya, inda yake cewa.
Idan kuka yi la'akari da abin da ya faru a gwamnatin Trump ta farko, an samu bunƙasar tattalin arziki da kuma tagomashi a ɓangaren zuba jari. To amma a wannan yanayi da ake ciki, tabbas za a ga sauye-sauye, musamman batun ƙarin harajin kayayyakin da masana'antu suke fitarwa. Za mu fuskanci ƙalubale na rashin fahimtar juna tsakanin ƙasashe waɗanda suke kewaye, kai abubuwa dai za su sauya. Za a samu haɓakar tattalin arziki a cikin wani yanayi na tsaka mai wuya. Yadda aka dama haka za a sha.
Like glass half empty or half full.
Akalla wakilan ƙasashe 3,000 ne suka halarci taron Davos, cikinsu har da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci daga ƙasashe sama da 130 da suka halarci taron tattalin arzikin na duniya.
Daga cikin shugabannin akwai shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da shugabar hukumar ƙasashen Turai wato Ursula von der Leyen da mataimakin firimiyan China Dian Zunjin da Muhammad Yunus na Bangladesh da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. To wai shin ya matsayin yaya babba a nahiyar Afirka wato Najeriya dangane da shiga irin waɗannan sha'ani? Bash yan Bash ya ce rashawa ce ke dakusa tasiri da buwayar Najeriya a idon duniya.
Eh to gaskiya ita Najeriya idan ka kalle da abubuwan da suke wato kusan mai da ita Najeriya baya, Malam Musa, idan ka lura yau mun fada cikin wani yanayi na tattalin arzikin ƙasa wanda kuma ba wani abu ba ne ya kawo karyewar tafiyar mu, shine corruption da ake samu. Saboda cin hanci da rashawa da almundahana a madafun iko da waɗansu 'yan tsiraru suke samun dama, ai shi ya ƙwace mana kambun da mu muke kallon muna da wannan kambun ta fuskar ƙarfi a matsayin mu na Giant of Africa. Amma yanzu idan ka dubi South Africa ta ɓangaren makamashi kaɗai, idan ka kalli ci gaban da South Africa ta samu, ai ba za ka haɗa da Najeriya ba a yanzu, Malam Musa. Amma yanzu mu nan a Najeriya idan ka duba a yanzu, daidai lokacin da shugabanninmu suke ta kwalamar manyan attajiran duniya masu manya-manyan kamfanoni su saka jari, su zo su saka jari a economy ɗinmu. A lokacin da kuma economy ɗin nan namu yana fuskantar matsaloli, masana'antun suna fuskantar durƙusha, waɗansu ma a durƙushe suke. Tun daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu zuwa yanzu, kamfanoni da yawa sun rufe aiki. South Africa yanzu idan ka duba GDP ɗin abin da take samarwa, abu ne da zai baka mamaki. In ka duba per capita income na kuɗin da 'yan ƙasa yake shigo musu, abu ne da zai baka mamaki. Idan ka dubi productivity da abubuwan da masana'antunsu suke samarwa, ba za ka haɗa da irin namu ba. To kaga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda su waɗanda suke gayyata wannan taron sukan kalli waɗanne ƙa'idoji ko waɗanne abubuwa ne na nagarta wanda ƙasa ta mallaka wanda za a iya tafiya da ita a cikin tsarin gogayya. To da wuya yanzu a kalli Najeriya ana ganin ta ga South Africa ɗin da abinda turawan nan kullum suke la'akari da su kenan, wanda kuma shugabanninmu ba sa kallon ta irin wannan mahangar tasu. To dole ne mu riƙa samun gudun ya da kanan wani, mu riƙa mamaki abin yana nema ya koma duniya rawa 'yan mata na gaba ya koma baya. Dole ne a tafi da South Africa, Malam Musa. Ko a cikin BRICS ɗin nan ma ai tana da tasiri.
Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa tattalin arzikin Jamus da China za su fuskanci fushin fadar White House a gwamnatin shugaba Donald Trump.
Tinkawansa a nan shine ai ƙarfin tattalin arzikin Amerika ɗin ne yasa Trump yake kallon dole ne Amerika ta yi zama kamar limami da sauran manyan ƙasashe masu arziki, wanda ita kuma Amerika ɗin yana da wahala ta yadda ta bi sahu a sahun baya, ganin cewa ita ce mafi ƙarfi a cikin ƙasashe na duniya da suke da arziki.
Wanda hakan zai ruruta yaƙin cacar baka da gudun ya da kanin wani a ƙoƙarin mamaye kasuwannin duniya, musamman Afirka da ke kamshin turaren ɗan goma a wannan karni. Lamba goman kenan da ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ta la'akari da guda daga cikin ajandar taron na birnin Davos, wato tasirin kirkirarriyar fasahar AI, inda tuni fannin noma da ilimi da lafiya da makamashi suka fara fuskantar cikas dangane da miliyoyin ayyukan da ya kamata a ce ɗan adam ne ke gudanar da su. Kati Pam ƙwararriya ce a fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kuma mataimakiyar shugabar kamfanin Workday. Ta ce AI nasara ce mai girma kuma barazana ce ga ɗan adam, wanda ya kamata ya amfani da fasahar wajen kaucewa ƙalubalen da ke tafe cikin gaggawa.
That for me is the wish list of what comes out of Davos
Ta ce hasashena shine abin da zai fito daga Davos a rahoton bayan taro, musamman batun tattaunawa kan tasirin sabuwar fasaha a wuraren aiki a nan gaba da kuma yadda fasahar kirkira ta AI za ta canza akalar neman guraben aiki.
alongside this latest wave of AI.
Wannan ne karo na 55 da ƙasashe ke haɗuwa ƙarƙashin zauren tattalin arzikin duniya domin a gudu tare kuma a tsira tare, duk da cewa haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba, ta la'akari da yanayin da tattalin arzikin duniya ke tafiya a kai, kama daga hauhawan farashi da batun haraji da yaƙe-yaƙe irin su batun yaƙin Rasha da Ukraine da Gaza da Siriya da dai sauransu. Jigon taron na bana shine haɗin kan ƙasashe domin tunkarar ƙalubalen ƙirƙirarriyar fasahar AI a tattalin arzikin duniya, da kowace ƙasa za ta tafi da tsaraba gida domin a gudu tare a kuma tsira tare.
To da wannan muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci, a madadin kowa da kowa nake cewa sai an ku.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Hada-hada kasuwannin ta wannan makon ta dangana da mu kasuwar Rimin Gado a nan jihar Kano, kasuwar da ta saba ci a duk ranar Laraba. Za ku ji yadda farashin kayan abinci yake da kuma yadda kasuwar take hada-hadarsa. Za ku ji wannan a cikin rahoton da ni Abdulrahman Kabir zan gabatar.
Har yanzu farashin kayan abinci a mafi yawancin yankunan karkara da ma birane bai tashi ba, kamar yadda mutane da dama ke ta shashi faɗi a kai. Asali ma dai farashin ya ragu ne idan aka kwatanta da lokacin shigowar kaka. Bakwaduna ƙoramar ma'aunar hatsi a kasuwar Rimin Gado, wadda ta shahara a wajen hada-hadar amfanin gona a nan Kano.
Da kaka mun sai da jan wake 3,200, maimakon yanzu muna sayarwa 2,700. Dawa da kaka muna sai da ita 2,000 ba 100, yanzu muna sai da ita 1,700. Masara muna sai da ita 1,700.
Aka shi ma dai farashin sauran amfanin gonar da ake hada-hadarsa a wannan kasuwa. To shi ma dai Alhaji Murtala, ɗan kasuwa kuma manomi da yake shigowa Kano daga garin Kabo, ya shaida da saukar farashin kayan cimakar.
Gaskiya a Kabo alhamdulillah, gaskiya an samu sauƙi. Inda aka ce Januwari ta kama, to duk fa abin da ya tafi ya tafi kenan. Amma yanzu gaskiya abubuwa baya suke wa kusan a kan yadda ka saye shi da kakan ma yanzu zaka iya samun shi ko daidai daga lokacin da yake zuwa ko kuma ka ma samu sauƙi akan hakan. Yanzu ka ba da misali ga masara a yanzu ɗin nan a Kabo a ranar Juma'a ta gabata, da mu Juma'a kasuwa take ci, an same ta akan naira 1,800 kwano, kuma babban kwano muke amfani da shi.
Ko ta yaya farashin yake a nan Kano idan aka kwatanta shi da na waje? Malam Ado Legas magidanci ne da ya saba yin awo a kullum a nan Kano.
Abincin ya sauka kuma muna ganin sauƙi in Allah ya yarda, kuma da ita gwamnatin tana ɗan yin yiwu hoɓɓasa